Ai jama'a, lokaci ya riga ya zo. A daidai lokacin da Turkiya take jibge makamai da kuma sojoji a cikin Siriya, nan take aka hango Jamhuriyar Musulunci ita ma tana tayar da bataliyoyin sojoji, tana tayar da ɗaruruwan makamai da markaba markaba da jiragen yaƙi, tana zuwa tana girke su a bakin boda ta tsakaninta da Iraki. A daidai lokacin da aka ga Erdogan yana shirya dubunnan sojoji da dubunnan makamai da kuma turawa cikin Siriya da ƙoƙarin shiga cikin Siriya, a daidai wannan lokacin aka hango ƙasar Jamhuriyar Musulunci ita ma tana shirya dubunnan sojoji, tana shirya dubunnan makamai da kuma markaba markaba da jiragen yaƙi da dukkan shiri na ƙarfi na sojoji, tana kawo shi ina? Tana kawo shi bakin bodan Iraki, a bakin bodan Iraki. A yanzu haka magana nake muku kenan. Shi yasa muke gaya muku, so ake a ɗauke wa duniya hankali da sunan za a yi faɗa tsakanin Turkiya da ƙasar Imamaya. Ana cikin wannan, ana cikin wannan, sai sun gama shirin su, sun gama iya adadin ƙarfin su, sannan sai zo su afka Jamhuriyar Musulunci. Dan yanzu magana nake muku, Iraki ma tasu ce. Shugaban Iraki yanzu haka munafiki ne, shi ma kanshi tashi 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 ne. Amma Jamhuriyar Musulunci ta riga ta gano wannan abin, ita ma yanzu tana nan tana fitar da karfinta da dukkan makamanta da dukkan sojojinta da dukkan duk wani abin da take ji da shi, tana kashi bakin bodan Iraki. Shi yasa muke gaya muku cewa babu yanda za a yi su yaƙi Jamhuriyar Musulunci ba tare da sun yi zamba cikin aminci ba, ba tare da sun ɗauke hankalinmu ba. Muna nan muna murna, muna cewa ai munafukai sun haɗu, ƙasar mamaya da ƙasar Turkiya za a yaƙi, ƙasar mamaya ta kai hari nan, ta kai hari nan, a gama ɗaukewa duniya hankali. Kwatsam sai sun gama shirin miliyoyin sojojin su ta ina? Ta ƙarƙashin Turkiya. Turkiya tana NATO, kuma kun san NATO ta riga ta shiga yaƙin nan. NATO ta riga ta shiga yaƙin nan. To za a yi amfani da wa? Da ƙasar Turkiya. Idan aka yi amfani da mi a ɗaukewa Iran hankali da sunan cewa ai shi musulmi ne, a zo Turawa su yi amfani da dukkan ƙarfinsu da makamansu. Saboda mi? Saboda ba za a kai Kuwait ba, sannan ba za a kai Bahrain ba, sannan ba za a tara a Dubai ba, sannan ba za a tara a Qatar ba, sannan ba za a tara a dukkan ƙasashen Larabawa ba. Saboda bi? Saboda Jamhuriyar Musulunci idan ta yana kai. Suna ƙoƙarin wannan Jamhuriyar Musulunci za ta yi dugu-dugu da su. Ina za a tara? Za a zo ina? Za a zo Turkiya ne. Saboda tun da aka fara faɗan nan, Turkiya ba a kai mata hari ba, kuma sannan bata sa baki ba, tana gefe tana kallo. Kuma a ɗazu ɗazu aka hango shugaban ƙasar Turkiya yana fitowa yana cewa ba zai zuba ido a ci gaba da rufe bakin ruwan Hormuz ba. Dole ne su yi wani abu, dole ne su yunkura wajen yadda za a yi a buɗe bakin ruwan Hormuz saboda muradinsu da kuma ci gaban ƙasarsu da ci gaban yankinsu gabaki ɗaya. To yanzu magana ta riga ta zo daidai yadda ake so a zo. Yanzu sun gama tarawa ina? A Iraki. Sun gama ta a ina? A Turkiya. Sun gama tarawa, sun gama yaudarar mutane, sai aka kullo Isra'ila ƙasar mamaya, a ƙasar mamaya Turkiya. Kafin nan za su zo da ƙarfinsu na NATO, za su zo da ƙarfinsu na sojoji, za su yi haɗin gwiwa ta ƙarƙashin ina? Ta ƙarƙashin Turkiya. Sannan mi? Sannan a zo a afka Jamhuriyar Musulunci. To ta gane, ita ma yanzu tana da tana jibge sojojinta, tana jibge ɗaruruwan sojojinta, tana jibge makamanta a bakin boda. Jama'a, lokaci ya riga ya zo. Yanzu Iran ta koma ita kaɗai. Iraki ɗin kanta, magana nake muku yanzu, shugabanninta suna goyon bayan muradin Turawa ne, sai yanda suka yi da su. Yanzu so ma suke yi su yaƙi duk ƙungiyoyin da suke cikin Iraki kuma su ajiye makamansu. Yanzu maganar da ake ciki kenan. Yanzu Iran ta zama ita kaɗai, babu Iraki, babu Siriya, babu Lebanon, babu Palestine, babu dukkan ƙasashe, ta zama ita kaɗai, ba ta da kowa sai Allah, sai kai, sai ni, sai kuma addu'ar da zamu yi. Saboda haka a dage da addu'a jama'a, lokaci ya zo, lokaci ya zo, a dage da addu'a. Bi iznillahi ba za su yi nasara ba. Ƙarya ce da gaskiya ce da zalunci za a haɗu. Ko mun tabbatar da wannan ƙarnin ƙarnin na Fatima ne, wannan ƙarnin ƙarnin jikokin Annabi ne. Babu yanda za a yi zalunci ya ɗaure. Zalunci duk girmansa, duk ƙarfinsa, duk ikonsa, duk yancinsa, bi iznillahi sai ya je ƙasa. Ala kulli halin, Alisu Waga yana cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su, a murtsuke su ga baki ɗaya. Allah kai jama'a, ku sa hankalin ku waje ɗaya, ku nutsu. Wallahi al'azim, Erdogan ba yana jirge makamai a Siriya bane saboda ƙasar mamaya. Shugaban ƙasar Turkiyya ba yana jibge makamai bane a Siriya, ba yana jibge ɗaruruwan sojoji da dubunnan sojoji da dubunnan makamai na ruwa da manya-manyan motoci da jiragen sama, ba yana jibge su bane a Siriya saboda ƙasar mamaya, saboda ƙasar Isra'ila. Erdogan har duniya ta naɗe ba zai taɓa yaƙi da ƙasar Isra'ila ba. Muna tabbatar muku da cewa Erdogan suna shirye-shiryen yaƙar Jamhuriyar Musulunci ne ƙasar Iran. Wannan an shigo da wata sabuwar yaudara ne, da wata sabuwar yaudara, da wata sabuwar zamba cikin aminci, a ɗauke hankali tsakanin ƙasar mamaya da Erdogan, a ce za su yaƙi ne, su zo su tara makamansu, su nufi ina? Su nufi Iraki, daga nan kuma su nufi ina? Su nufi cikin Jamhuriyar Musulunci. Idan za ku farka, ku farka. Wannan shugaban munafukan musulman duk duniya, na rantse da girman Allah, ba zai yaƙi da jamhuri, ba zai yaƙi da ƙasar mamaya ba.
Wannan shirye-shiryen da aka gani yau kwana 3 yana yi. Yana tada sojoji miliyo, yana tada dubunnan sojoji, yana fitar da manya-manyan makamai ana shiga cikin Siriya, yana fitar da manya-manyan jirage na ruwa, yana fitar da manya-manyan jirage na sama, yana ƙara tunkuɗawa, yana shiga cikin Siriya kamar zai mamaye Siriya. Wallahi azim ba yana yin yaƙi bane saboda ƙasar mamaya. Har duniya ta naɗe, Erdogan ba zai iya yaƙi da ƙasar mamaya ba. Ya kamata ku dinga ɗauko bidiyoyinmu na baya fa. Ku dinga ɗauko bidiyonmu na baya kuna tuna abin da yake faruwa a baya fa. Daidai da duk wani abin da kuke gani na ci gaban rayuwa da kayan masaruhi da ci da sha ga baki ɗaya, a lokacin da Yamanai suka rufe hanya, Yamanai suka rufe Babil Mandab, a lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz ba, ƙasar Turkiya ta take ba ƙasar mamaya. Man da ake amfani da shi, man mai da ake amfani ake zuba motoci da tankoki da kayan yaƙi ga baki ɗaya, ƙasar Turkiya ta take ba ƙasar mamaya. Wannan salon yaƙin da aka zo ana so a kawar da duniya ne, a ce yau ga Erdogan zai yaƙi ƙasar mamaya, zai yaƙi Isra'ila, a ce suna nan suna musayar yawu. Kwatsam sai sun gama shirin su, sun gama fitar da sojojin su, sun gama haɗa komin su a Siriya, sannan kuma su afka Iraki da su afka Jamhuriyar Musulunci. Kar ku manta fa, a yanzu maganar nake muku, gwamnatin Iraki tana nan tana kuncewa a dukkan kungiyoyi, wato tana nan tana neman haɗin kan kungiyoyi su ajiye makamansu, ko da ƙarfi ko kuma ta yaƙe su, ko da ƙarfi ko kuma ta yaƙe su. Muna so ku gane cewa ƙasar America tun da ta ga tana da hanyoyi da yawa, suna da hanyoyi da yawa, suna da plan A, plan B, plan C, har plan Z. Idan suka gwada wannan bai yi ba, za su gwada wannan ne. Idan suka gwada wannan bai yi ba, za su gwada wannan ne. Idan suka gwada wannan bai yi ba, to za su ƙara gwada wannan ne. Muna ƙara gaya muku fa, yanzu ne lokacin addu'a. Duk maganar munafurci ko mun gaya muku cewa dole fa kowa sai dai ya tsaya a gefensa fa. Kowa wannan lokacin fa lokaci ne na karni, lokaci ne na iyalan gidan Annabi fa. Babu yadda za ka yi ka tsaya a munafurcin ka kuma kai yaudarar mutane da munafurci. Dole ne ka tsaya a matsayinka a munafiki, kowa ya gane kai munafiki ne. Dole ne ka tsaya a musulminka, kowa ya gane musulmai ne. Babu yadda za a yi ka yaudari duniya da sunan cewa kana musulmai kuma kana tare da Yahudawa, Allah ya rubu da kai. Dole ko ka tsaya ɓangaren Yahudawa ko kuma ka dawo ɓangaren musulmai. To wannan hare-haren da Turkiya take yi, wannan jibge makaman da Turkiya take yi, wannan nufar mamaye Siriyan da Turkiya take yi, kar ku manta fa, tsakanin gwamnatin Siriya da gwamnatin Erdogan fa ba fa yaƙi bane tsakanin su. Tsakanin gwamnatin Siriya da gwamnatin ƙasar mamaya ba fa yaƙi bane tsakanin su. Duka fa su suka kawo gwamnatin, kuma muradansu ne a gwamnatin. Wannan abin da kuke ganin ana yi, Erdogan ya zaga, Benjamin Netanyahu ya zaga, wannan ya kai hari, wannan ya kai hari, kuna ganin kamar za ta saka muku. Kar a wafuntar da hankalinku, a wafuntar da tunaninku, a wafuntar da ibibiyan namu da kuke yi. Wallahi Erdogan ba zai taɓa yaƙan ƙasar mamaya ba. Wallahi kun ji na rantse muku. Wallahi in zai yaƙe ta, zai yaƙe ta ne tun a baya, tun lokacin da ake da gargazar Falasɗinawa. Mutumin da aka kama sojojin suna taya ƙasar mamaya a cikin Gaza, mutumin da aka kama sojojin suna kashe al'ummar Gaza, mutumin da aka kama mutanensa 'yan ƙasarsa suna kashe, suna da gargaza a cikin Gaza, shikenan dan wani abu ya zo na ƙasa, dan wani rikici ya zo na mamaya na sa'insa, har wannan ya kai wannan hari, shikenan a ga kuma lokaci ɗaya yana jibge miliyoyin makamai, makaman da idan mamayar ƙasa zai yi minti 4 nawa Isra'ila take ne, nawa ƙasar mamayan take ne? Yana jibge makamai, yana jibge sojoji, miliyoyin sojoji, yana amfani da manya-manyan jirage. So ake a yaudare al'ummar musulmai, so ake a yaudare ku, so ake a yaudari Jamhuriyar Musulunci, so ake a yaudari al'ummar musulmi. Jamhuriyar Musulunci kuma ta riga ta sani, kuma mu ma mun riga mun sani. Wannan shirye-shiryen ba ana shirye-shirye bane dan mi dan a yaƙi ƙasar mamaya. Wannan shirye-shiryen ana yin sa ne domin a durƙuse Jamhuriyar Musulunci. Ita ce matsalar su, ita ce barazanar su, ita ce take tona musu asiri. Yau duk duniya kowa ya gane musulmai na ƙarya, kowa ya gane musulmai na gaskiya. Yau duk duniya kowa ya gane musulmai na munafukan musulmai da kuma musulmai na ƙarya. Ku sa hankalinku, sannan dan Allah a ci gaba da addu'a. Yanzu ne lokacin addu'a. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawo da kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gabaki ɗaya. Allah ya ruguza niyyarsu, ya ruguza burinsu, ya ruguza aniyarsu akan wa? Akan al'ummar musulmai da kuma jamhuriyar musulmai.
Kai, wato kowa ya tuba don wuya ba lada, haka Hausawa suke cewa. Jaridan Economic Times na ƙasar India ta ruwaito wani labari na cewa tsohon Prime Minister ƙasar Birtaniya, wato Mr. Boris Johnson, ya janye ra'ayin shi na farko akan Birtaniya ya kamata ta shiga yaƙi da ƙasar Amurka ta ruwa, ta sama, ta ƙasa. Wato Mr. Boris Johnson, akwai wani taro da aka yi na Economic Times Leaders ɗin Forum da aka yi a ƙasar India, wanda Boris Johnson ɗin yake cewa Duk yadda za a yi, batun yaƙi da ƙasar Iran kuskure ne wanda bai kamata ba. Inda ƙasar India da Birtaniya da Amurka sun haɗa kai, za a samu sulhu, za a yi magana da ƙasar Iran, a yi duk abubuwan da aka ya dace, ba sai an shiga yaƙi ba. Wanda da mashigan Hormuz a buɗe take kafin yaƙin, to amma kuma yanzu mashigan Hormuz ta ƙi buɗuwa. Ya ce shiga yaƙi da ƙasar Iran ko a tarihi ba ƙaramin bala'i ba ne. Mayakan soja na ƙasar Iran na IRGC mutane ne masu taurin kai, mutane ne masu aƙida. Ya ce mutane ne masu zafin addinin Musulunci. Saboda haka tunkaransu da duk wani tunaninka, ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa amincewa da kai ba. Ga wani kuskure da duniya ta yi, inji Boris Johnson. Ya ce da ƙasar Iran ta iya ƙere-ƙere a duniya shine lamari mai hatsari ga ƙasashen yamma da Isra'ila. Ya ce a tsarin rundunar sojan Iran babu wata yadda da Amurka, duk wani kuma abin da za a yi, ba za su taɓa barin abin da suke yi ba. Saboda haka bai ji daɗin yadda lamarin ya kasance ba, yanzu ya janye tunanin shi na farko. Me kuke tunanin ya sa ya janye tunanin shi? Ma a comment section. Na gode.
Muna nazarin shiga yarjejeniyar tsaro da ƙasan Turkiya, Pakistan da kuma ƙasan Saudi Arabia, wanda ake irin shi Mecca Defense Pact Agreement, in ji Iranian head of Iranian Parliament Mehdi Rahimi. Ya ce muna nan muna nazarin shiga wannan yarjejeniyar tsaro da ƙasan Saudi Arabia, Pakistan da Turkey. Ya ce wannan nasara ne. Dama mun jima muna kiran cewa muna jiran wannan lokaci, mun jima muna kiran a haɗa kai. Ya ce mun jima muna ikirarin wannan defense pact agreement ɗin, mu muka jima muna magana wannan. Don haka muna nan muna nazari za mu shiga, mun karbi invitation. Gidan jaridan Almayadin da kuma Sama TV sun ruwaito wannan. Wato idan kuka iya tuna, a August 7 ƙasan Saudi Arabia, wanda Saudi Arabia da Pakistan da Turkiya sun haɗu a Mecca, wanda ake za su suka yi yarjejeniya. Sunan yarjejeniya shine Mecca Defense Pact. Wato yarjejeniya ne wanda zai kawo wani defense security mechanism ne wanda zai kawo su in a one umbrella, wato wanda zai dunkule ƙasashen Musulmi a gu ɗaya, wanda attack for one is attack for all. Idan ka kai hari wa ƙasa ɗaya ɗaya daga cikinsu, to kaman ka kai hari ne wa gaba ɗayansu. It just a kaman yana nan kaman NATO style treaty ne, yana nan kaman yadda ƙasashen NATO suka yi shi ne. Idan kai attacking ɗin ƙasar NATO ƙwaya ɗaya, to kaman ka yi attacking ɗinsu ne, za su far maka. To haka ma wannan defense pact agreement ɗin yake. Kamar yadda na gaya muku cewa a August 7 ne aka tura invitation wa ƙasan Iran, amma shi head of Iranian Parliament ya yi confirming cewa sun karbi wannan invitation din, kuma suna na is under review, suna nan suna nazarin shi, kuma sun yi na'am da shi, sun ji daɗin wannan. Sun ce su ne ma suka ikirarin neman wannan yarjejeniyar defense a ƙasashen da suke Gabas Tsakiya, watan ƙasashen Musulmi. Don haka suna alfahari da shi kuma suna maraba da shi. So kaga an kira shugaban ƙasan Turkey Recep Tayyip Erdogan ya yi kira ga ƙasan Egypt akan Egypt ta shiga wannan yarjejeniyar tsaro da suke tsakaninsu na ƙasashen Musulmi, wato da Muhammad bin Salman wanda ya signing, da kuma Shehbaz Sharif, Prime Minister na ƙasar Pakistan, shi ma ya yi signing, da kuma shi Recep Tayyip da Erdogan, shugaban ƙasan Turkey, duka sun yi signing. So yanzu ƙasan da ake jira shine ana jiran ƙasan Iran ne, kuma Iran ta yi confirming ranar Asabar. Gidan jaridar Almayadin, Sama TV sun tabbatar cewa ta karbi wannan invitation, kuma ta ce tana nan tana nazari, kuma ta yi farin ciki da shi, kuma ta ce ta yi ikirari a baya a yi wannan defense pact agreement. Don haka is a welcome development. Idan kuka iya tuna, Ismail Baghaei, foreign ministry, ya yi magana, ya ce su basu da matsala da wannan defense pact agreement da kasan Saudi Arabia da Pakistan da kuma kasan Turkey suka yi. Suka ce basu da matsala da shi. It mean cewa na gaya muku a baya, har wayan suka yi attacking dina, suka ce a an yi wannan defense pact agreement saboda kasan Iran ne. No, kar ka ringa tunanin negative, mara kyau all the times. Tunanin ka kar ya tafi mara kyau, mara kyau. Sometimes ka sa tunanin ka ya zama positive, tunani mai kyau. Ba wanda baya son zaman lafiya, ba wanda baya son haɗin kai. To ta yaya za a yi haɗin kai idan kana magana mara daɗi? So yanzu kun ga head of Iranian Parliament ya confirm, ya ce muna nan muna nazari. Nazari, mutum ya ji maka yana nazari, zai iya shiga.
It mean ya ji daɗin wannan abu har ya karbi invitation. Idan ma baya so, ba zai karbi invitation ba. Kuma sun ce su ne suka ƙirƙiro wannan abun a baya, suka ce yana da kyau, abu ne wanda ya kamata a yi shi tun da tuni. So don haka su suna na'am da shi. Sannan kuma yana suna na da is under review. It mean cewa any moment from now kasan Iran za ta je, even though foreign ministry bata fito ta yi bayani ba. To amma dai sun nuna cewa sun karbi wannan invitation din kuma sun ji daɗi, abu ne mai kyau, sannan kuma suna nan suna nazari. To amma ya kamata a ce duk kar ka ringa tunanin negative, negative, negative. Tunanin negative ba zai baka abin da kake so ba. Sometimes you have to be positive. Tunanin ka ya zama yana da kyau, saboda karka in tunanin ka negative, duk abin da aka yi zaka dangana shi da abu mara kyau, zaka dangana shi da abu mai kyau. Wannan is a welcome development, abu ne mai kyau. Duk wani ƙasar Musulmi ya kamata su ji daɗin shi. Wannan yarjejeniyar ne kaɗai zai kawo haɗin kai, ya zama na ƙasar Isra'ila ba za ta ci gaba da expanding ba na Greater Israel ɗinta, wato ci gaba da kawo ƙara farfajiyan ƙasan Yahudawa da take, inda yanzu haka take mamayan ƙasar Syria da ƙasar Lebanon. So wannan defense pact agreement ne kaɗai zai dakatar da ƙasar Isra'ila abin da take a Lebanon, abin da take a Syria, abin da take a Gaza da Palestine. Wannan shine wannan kaɗai. Idan ƙasar Iran ta shiga, ga ƙasar Iran, ga Turkiya, ga Pakistan, ga kuma Saudi Arabia, to wannan kaɗai za su taka mata birki. So labarin da nake ji ma, na ji labarin cewa ƙasan Turkey ma tana yunkurin fita daga NATO saboda abin da ƙasan Isra'ila ta yi mata na kai mata hari a military asset ɗinta da ke Syria. Ƙasan NATO sun fito, ƙungiyar NATO sun fito sun ce su ba za su ɗauki mataki ba, despite cewa ƙasan Isra'ila sun ɗauke ta, wato ba za su taya su ba. So it mean cewa suka ce suna ƙoƙarin cewa tunda da NATO ba za su taya su ba, su they are ready to fight alone without NATO support. So it mean cewa for them, ƙasan Turkey su je su yi yarjejeniya da wayannan ƙasashen Musulmi, it mean cewa za su fita daga NATO. Yes, don ba zai yi NATO su karɓe su ba, saboda NATO ma ba za su yarda da su ba. So it mean cewa za su fita daga NATO, za su zo su yi wani NATO style treaty, wato the same thing. Wannan ƙasashen a hankali ne, saboda shi Recep Tayyip ya faɗi ya ce ƙasashen Musulmai da yawa za shiga. Yanzu already uku sun shiga, ga kuma ƙasar Egypt za ta shiga, sauran ƙasashe ma za su shiga. So it mean cewa a haka su ma za su haɗa ƙasa masu ƙarfi wanda za su iya facing ɗin zalunci duk wani ƙasan azzaluman ƙasan Isra'ila, za su murƙushe ta da yardan Allah. Na samu dace.
To na rantse muku da Allah, ƙasar American sai ta jira. Ƙasar American sai ta jira, saboda ƙasar China yau ta ɗaga ta sama ta doka ta. Akwai wani jirgi da ƙasar American take ji da shi, shine B2 bomber, wato B2 Spirit kenan. Ƙasar American ita kaɗai take da shi, kuma tana ji da shi, tana ji da shi, wanda tana cewa zai iya, yana da bama-bamai bunker buster, shi kaɗai ne ake ɗaura mai bama-baman da yake fasa dutsuna. Duk da dai Jamhuriyar Musulunci ta riga ta kare ta, jirgin ba zai iya aikin komai ba. To wannan jirgin shi kaɗai ƙasar America take da shi. To cikin ikon Allah yau kuma China ta fito ta ƙirƙiri kalarsa, kuma ya linka na ƙasar America ɗin biyu, ya linka na ƙasar America biyu. Kuma sannan na ƙasar China ɗin yana da abubuwan da na ƙasar America ɗin ba su da. Na farko, yana ɓacewa. Na biyu, ba wani system ko kuma wani abun da zai ga zuwan shi ko kuma ya ga shiga shi ƙasar ka, babu shi. Kuma sannan yana da layar bata. Sannan kuma wannan jirgin, saboda zunzurutun girmansa, shi kaɗai yana iya ɗaukan sojoji sama da 800. Sannan wannan jirgin, saboda bala'in girmansa, zai iya tada manya-manyan state, garuruwa garuruwa sama da huɗu zuwa biyar. Na ƙasar American kuma guda ɗaya ne aka ce babban gari guda ɗaya zai iya tayarwa, wato B2 bomber. Yau ƙasar China ta ɗaga ƙasar American ta nuna duniya sama ta nutsa ta a ƙasa. Sannan kuma jirgin yana da masifar zilliya, sannan kuma yana da masifar gudu, sannan kuma zai iya tsaya maka a sararin samaniya ya ɗauki sama da sati ba tare da ya sauka ba. Wannan jirgin da kake gani masifaffen jirgi ne wanda ƙasar America yau ta goge wa duniya haddata, wanda dole za a ce muku fa nan gaba ƙasar China sai ta zama ni da ƙasar China take min ita tanadi take yi kuma take ɓoyewa, ba ta nuna duniya. Sai dai kawai idan ta haɗa ku a wannan lokacin za ku gane cewa ita ɗin ba kan wallasa ba ce. Wannan abubuwan da ƙasar China kaɗai take yi kuma ba akan kowa take ba, tanadi take yi akan wa? Akan ƙasar America. Shi yasa muke gaya muku cewa American ko ta ki ko ta sofa, an riga an zubar da ita. Ita ba wai magana fuskantar ƙasar America, ƙasar China da ƙasar China, saboda zunzurutun girmanta ta ma fi ƙarfin ta fuskanci ƙasar America. Sai dai ƙasar American ɗin, sai dai ƙasar China ɗin ta taimaka wa yaranta su yaƙi ƙasar America. Amma idan aka ce gaba da gaba za a yi, ɓangaren makamai, ɓangaren sojoji, ɓangaren technology na duniya fa a yanzu babu kamar ƙasar China. Amma fa ita ba kamar ƙasar America ba ne, ita ba ta son zalunci.
Kuma ba ta da a yi zalunci da ita. Ita kawai ta dogara da kanta ne da kasuwanta da kuma ƙoƙarin kare kanta. Amma yau cikin ikon Allah, yau gashi duk azzaluman duniya gabaki ɗaya sun yi tsit. Saboda haka ƙasar China tana gogewa duniya hankali, tana gogewa kuma munafukai da makiya da azzalumai, tana tare musu da hankali. Yau ƙasar China ta jijjiga duniya.
Kafofin yada labarai da dama wanda suka hada da First Post da WION da Al Arabiya da Al Jazeera sun ruwaito wani abun mamaki. Wato wannan da kuke gani wasu ma'ajiyan man fetur ne da kamfanonin man fetur da refineries a ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Wannan na Dubai ne, da na ƙasan kuma akwai na Abu Dhabi, wanda ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta gina wasu keji-keji a ma'aikatu na man fetur ɗinta da dama saboda kariya da gudun kai hare-hare na ƙasar Iran. Wato wa'innan keji-kejin an yi su ne saboda ko da makamai masu linzami da drone-drone na ƙasar Iran in ta kawo farmaki ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, za su bigi ƙarfen kejin ne su watse. Wanda wannan aikin an ce kusan wata ɗaya da rabi kenan ana aiwatar da shi. Akwai kamfanoni daga ƙasar Australia daga kuma ƙasar Ingila aka ba su aikin wa'innan yin keji na kamfanonin mai na ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Amma masana harkokin tsaro da dama sun ce wannan kejin ba zai hana makamai masu linzami da jirage marasa matuki na kai hari na Iran su je su kai hari wa'innan wuraren su tarwatsa shi ba, saboda kejin bai da wani ƙarfi kuma ba ma dai zai hana ba kwata-kwata. To amma ita gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tana ganin haka shine mafi alheri a gare ta. Me kuke gani akan wa'innan kejin? Ma haɗa comment section. Na gode.
Atiku Abubakar ya kira da FBI, wato Federal Bureau of Investigation, akan su saki shaidan da ake zargin shugaban ƙasar Najeriya akan case nashi na hodan Iblis a 1993. Ya ce justifications, wato dalilin da FBI suke badawa akan cewa idan an sake wannan case din akan cewa mutane da yawa za su rasa rayukansu. Ya ce wani rayuka? Ya yi tambaya wani rayuka? Ya ce already mutanen Najeriya suna mutuwa yi. Ya ce wannan policy da Tinubu ya kawo na janye tallafi, shi ma kansa ya sa mutanen Najeriya sun rasa rayukansu. Ya ce mutane wayansu ba sa iya siyan kayayyaki. Ya ce wayansu ba suna fama da talauci, wayansu ba za su iya biyan kuɗin asibiti ba. Shi ma wannan kaɗai matsala ne. Tsaro, mutane suna rasa rayukansu. Ya ce mutanen Najeriya kowane rana suna rasa rayukansu. To shine shaida. Ya ce 'yan Najeriya suna da dalilin da za su san matsayin halin shugabansu, wato su san halinsa, in mutumin kirki ne ko mutumin banza. 'Yan Najeriya ya kamata su san shugaban wanda za su zaɓa. Idan mutumin banza ne, ya kamata su gane cewa ko mutumin banza ne shi. Wannan shine gaskiya. Shugaban ya kamata a ce 'yan Najeriya su san waye ne shugabansu, me tarihinsa, me ya yi, you understand? Ya ce ya kamata su sani, suna da democratic right su san wannan. Ya ce 'yan Najeriya suna da democratic right su san me matsayin shugaban ƙasansu. Ya ce bai kamata a ɓoye ba. Ya ce rashin bayyana wa 'yan Najeriya su san waye shugabansu, ya ce wannan ba adalci ba ne. Kuma gaskiya na yarda da magana Atiku Abubakar. Wato magana Atiku Abubakar ya nuna cewa wannan shine shugaban da ya shirya mulkin Najeriya. Shugaba ne wanda ya shirya abin da zai yi mutanen Najeriya. Maganar gaskiya, duk wanda bai zaɓi Atiku Abubakar ba, wallahi tallahi an yaudare sa, an cuce shi. Wallahi Atiku Abubakar shine shugaban da ya tsaya tsayin daka wanda yake so ya kawo gyara a Najeriya. Shine yake da manufa mai kyau. Duk cikin 'yan takara guda uku nan, sai dai ka yi son rai, amma wallahi shi ya fi su dukkan su biyu, ya fi su. Ya fi Bola Ahmed Tinubu manufa mai kyau, ya fi Peter Obi manufa mai kyau wanda yake so ya gyara ƙasa kowa ya ji daɗi. Shi yake da manufa, ya faɗi manufansa mai kyau. Ya faɗi batun dawo da tallafi. Ya ce tallafi na farko shine ya ce zai kawo wani tsari, zai kawo accountability, wanda idan an kuɗin tallafi wanda sa kuɗin da ake samu, mutanen Najeriya ya kamata su san nawa ake samu kuma ina aka je da kuɗin. Ya ce daga shekara 2023 zuwa yanzu an samu 30 trillion, amma ina kuɗin yake? Ina kuɗin yake? Babu. Ina suka je da kuɗin? Babu. Me suka yi da kuɗin? Babu. Shi irin wannan shugaban za ku zaɓa? Shikenan dan an baka kuɗi, abin da kake ci, abin da kake samu, ba ruwanka maslahanka, ba ruwanka da maslahan mutane 250 million people a Najeriya, ba ruwanka. Kai dai me za wannan gwamnatin Tinubu yake baka, kuɗin da yake baka kaɗan. Yanzu mu da muke jawabin nan, ku kun san irin tallan da ake mana mu koma APC, inda son ran da muke. Ai kun ga sauran content creators wanda ake jans ake koma da su, da kuɗi ake jan su.
Inda misali za a ja ka da kuɗi, you understand, a ce ai ka zama me kenan, ka zama makwaɗaici, mutumin da za a ja ka da kuɗi ka je saboda kuɗi. Inda saboda kuɗi ne nake yin wannan abun da nake so, wallahi da na koma jam'iyyar APC. Amma saboda me? Ba maslahan kaina nake duba ba. Inda maslahan kaina zan, akwai inda zan je in karɓi kuɗi, amma ina duba maslahan mu gaba ɗaya. Me maslahan mu? Me wannan shugaban yake? Wannan shugaba bai da manufa mai kyau, bai da manufa mai kyau. Ya rabuke da maganar Muslim Muslim ticket, yana ruɗan mutanen arewacin Najeriya, amma shi kansa bai shi da addini. Me aikin da yake mutanen arewacin Najeriya? Shikenan, sai dai ya raba mu kuɗi, amma yana aiki a mutanen Lagos, yana musu aiki. Ku kuma sai dai ya ba ku kuɗi, da ku da manyan ku da malaman ku a ba ku kuɗi. Shikenan, matsalan ku kuɗi, kwaɗayi. Mutumin arewa kwaɗayi, bai da wani aiki. Baka taɓa a malamin ka ba zai taɓa cewa kar ku tallata mana mutumin na matsayin shi na musulmi, kar ku tallata mata wannan mutumin a matsayin shi ya ɗauki mataimaki musulmi, ku tallata mana a matsayin sa aikin wani aiki yayi wa mutane, wani aiki ya muku, me yayi wa arewacin Najeriya? Kuna ga dai wannan mai da ake tona na Bauchi State ɗin nan, lokacin Buhari an dakatar da shi, a lokacin wannan shugaban Okolomo an dakatar da shi. Saboda me? Baya son ci gaban ku na arewacin Najeriya. Amma saboda wayansu kaɗan daga cikin mu ba sa da fahimta, ba sa ganewa, ba su da hangen nesa, su kawai me za su samu? Kwaɗayi. Ga shugaban da yake da manufa mai kyau, wanda yake so ka ji daɗi, you understand, wanda zai kawo maka tsarin da idan ka zaɓe shi zai kawo maka tsarin da kai da ni za mu ji daɗi. Wannan ya zama wajibi a matsayinmu wanda za mu isar da saƙo, kuma saƙo mai tafi shine mu gaya muku abin da yake faruwa a Najeriya. Wannan ya rage naka, ya rage naka ka ce ni ina supporting ɗin Atiku Abubakar ne. Ya rage naka ka zaɓi abin da ya fi dacewa. Ya rage naka ka bi son zuciyanka. Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah jama'a, ƙasar China ta yi fatali da muradin ƙasar American akan jamhuriyar musulunci. Ƙasar America, in ba ku manta ba, ta ɗaura jamhuriyar musulunci sabon takunkumi da kuma umartan dukkan ƙasashen da suka shirya takunkumi, ita ma za a su ma za a lafta musu takunkumi, kuma za a ɗauki mummunan mataki idan har ba su bi umarnin ƙasar America akan jamhuriyar musulunci ba. Ƙasar America ta ɗaura wannan takunkumin ne na hana shiga, wato na fatauci ko na mai ko kuma na wasu kayayyakin masarufi, wanda ta ce duk ƙasar da aka samu tana da hannu wajen hudda da ƙasar da jamhuriyar musulunci na kasuwanci ko na mai ko kuma na kayayyaki, to za a lafta mata takunkumi ko kuma za a ɗauki mummunan mataki akan wannan ƙasar. Nan take ƙasar China ta fito ta ce ba isa ba, sannan kuma ba za ta bi wani takunkumi guda ɗaya wanda aka ɗora shi bisa zalunci ba. Sannan kuma in ma ta bi takunkumin, sai ta tabbatar da cewa takunkumi ne wanda yake a rubuce, kuma aka tabbatar da cewa eh, ya cancanta a ɗaura. Idan kuma babu wannan takunkumin, an ɗaura shi ne bisa zalunci, inda ƙasar China ta ce za ta ci gaba da kasuwancinta, kuma za ta ci gaba da huddanta, kuma sannan za ta ci gaba da mu'amala da jamhuriyar musulunci, babu wata ƙasa da ta isa ta hana ta. Wato ƙasar China dai a yanzu, yau a duniyar nan, a ce a hana ka hudda da kowace ƙasa a duniyar nan, a ce kana hudda da ƙasar China, to in dai kana hudda da ƙasar China, to kai babu wani abu na rayuwa wanda zaka nema ka rasa. In dai kana hudda da ƙasar China. To yau cikin ikon Allah ƙasar China ce take kallon America, take cewa ita za ta yi hudda da jamhuriyar musulunci, sannan ba isa a hana ta ba. Sannan duk wani takunkumi ma da aka ɗaura mata a baya, in dai bisa zalunci ne, to za ta karya shi ne ta ci gaba da huddata da ƙasar America. Yau ƙasar China a duniya, idan ta yadda da kai ko kuma ta yadda za ku yi kasuwanci, to babu wani abu a duniya wanda zaka nema wanda babu shi a China. Babu wani abu in dai a duniyan nan ne, na masarufi ne, na abinci ne, ko na kasuwanci ne, ko na siye da sayarwa ne, duk abin da ka san kana kerawa a duniyan nan, China za ta iya zuwa ta siya a gurinka. Sannan duk abin da kake so kuma China tana da shi. To kun ga wannan takunkumin kadai, a ce a raba ka da kowace ƙasashe, iya China kadai ta isa jamhuriyar musulunci ta yi harkokinta kuma ta ci gaba da harkokinta. Sannan ma ta fito ta ce nan za ta ƙara duba wasu takunkuman ma, in dai har akan zalunci aka ɗaura shi, to za ta karya shi ne ta ci gaba da mu'amalarta. To kun ga duk takunkumin da za a ɗaura jamhuriyar musulunci, ko kai waye ka san da cewa an ɗaura shi ne bisa zalunci, bisa dai dole sai an talauta ta, bisa dai dole sai ta yi biyayya, ko kuma idan bata muradin ƙasar American ba, a karya ƙasar, kuɗin ta ya zama babu daraja, ta daina siya da siyarwa, ta dai talauce na tsawon shekara da shekaru. To yau cikin ikon Allah an samu ƙasa ta farko, wato ƙasar China, ta karya wani yarjejeniyar, kuma lafiya za ta ci gaba da mu'amalarta. Sannan kuma muna jiran mu ga sauran wasu ƙasashe da za su biyo bayan ta, don mun san ƙasashe sun biyo baya. Daman duniya nan a gane ka ne, kai ba komai ba ne. To American yanzu fanko ne, babu wani mataki da ta ɗauka akan wasu ƙasashen, an riga an gane ta. Ala kullu halin dai za mu
Gwamnatin ƙasar China ta yi watsi da fatali da suka mai ƙarfin gaske akan ƙudurin sabon takunkumi na karya tattalin arziki Wanda shugaba Trump na Amurka ya sa ma ƙasar Iran. Shugaba Trump na Amurka ya ce ya sa wannan takunkumin ne mai suna Economic D-Day, wanda zai yi fata-fata da tattalin arzikin Iran, wanda ya sha alwashin duk wata ƙasa da ke hulɗan kasuwanci a bayyane ko a ɓoye ko ma a wani irin yanayi da ƙasar Iran za ta ɗanɗana kuɗanta, musamman kuma ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasar Iran. Wanda a bayanai na tattalin arziki wanda Wall Street Journal da su Financial Times suka buga, sun tabbatar da cewa wa'innan ƙasashen da ke makwabtaka da Iran yawancinsu ma da Iran ɗin suka dogara, kuma akwai cinikayya da auratayya da harkoki na tattalin arziki, wanda da dama suke cewa wannan ƙudurin na shugaba Trump tamkar rubutu ne akan ruwa, ba abu bane mai yiwuwa. Wanda a ƙasar China ana maganan kusan rabin man ƙasar Iran ita take siya. An ce an rage fitar da mai kusan kashi 45% daga ƙasar ta Iran, amma tana neman hanyoyi da za a ci gaba da siyan man Iran ba tare da wani tsaiko ko tashin hankali ba, saboda ita kanta tattalin arzikinta a kan man Iran yake. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya bayyana ma ministan harkokin wajen Iran cewa wannan maganan banza ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Me kuke gani zai faru tsakanin China da ƙasar Amurka, da Amurka tana barazana? Ma haɗa comment section.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Dukkan mai hankali ya san cewa kamar 'yan Isra'ila su ne shaidanu. Idan kana kallon kamar 'yan Isra'ila ba su ne shaidanu ba, sauran ƙasashen Larabawa su ne shaidanu, ko sauran waɗanda suke yaki da su su ne shaidanu, to shi dai kasancewa kamar kwakwalwanka bai aiki sosai. Kada ka yadda ka suma yin wani abu kan karya, ka ci gaba da yin wannan karyan nan saboda ka support karyan da ka soma yi. Kada ka soma yin wani abu da ta'addanci, ka ci gaba da yin ta'addanci saboda ka support wannan ta'addancin nan. Israel dungum kasan nan an soma shi da ta'addanci ne. To shi wanda ya kafa Israel nan, shi David Ben Gurion nan, ya ce musu kamar su 'yan Isra'ila ba su da ƙarfi sosai, ba su da kayan yaki, sannan kuma almuhimmi ba su da human capital, ba su da mutane da za su musu yaki ko suke son su da za su musu wannan yaƙin nan. Hatta Haredi sun gama ba su musu yaki. Saboda shi ya kamata su cut their coat according to their size, kasu je su doko abin da ya fi ƙarfin su. Lokacin da Netanyahu suka ce kamar mu ba za mu yi haka nan ba, mun sake. Dalilin da ya sa suka kashe prime minister su na lokacin nan kenan da ake kiran shi Isaac Rabin. Tun wannan lokacin nan idan zaka zo ka saya sayin takara cikin ƙasar Isra'ila, shi ka nuna ma 'yan kasan kaman kai babban ɗan ta'adda ne tukunnan su yadda su amince da kai, saboda an tun programin su hankalin su duka ya musu kaman kowa na kin su wannan wurin nan, hankalin su na musu kaman 'yan Palestine duka na neman su kashe su. To amma ba kan banza ruwa ke same ba. Idan 'yan Palestine na neman su kashe ku, ku duba tarihin ku mana, ku duba abin da kuka aikata musu, ku duba abin da kuke cikin aikata musu. Kuna kallon kaman kun zama abokanan su ne. A'a, ba za ku zama abokanan su ba. Don shi tun lokacin da kuke da ƙarfi ya kamata ku janye, ku daina yin wasu ababa, sai ku nemi settlement tsakanin ku da 'yan Palestine, watakila sun yafe muku. Sannan ba ma batun Palestine ba, ai saboda 'yan Palestine ku ka zo ka anshi kasan su, dalilin da za su ce ba su yadda kenan. Ku anshi kasan su, kuka ki ba su incin su, me yasa da su yadda? Ba za su yadda ba. Kun kiya kun je kun yaki da 'yan Egypt, suka buga ku sosai, irin bugun sosai nan kuka san kamar eh kun saduda, amma kun kare kun zo kun declare kamar kun win yaƙin nan, saboda ku ka je ku sakalo wannan yaƙin nan, saboda kuna son ku je ku anshi filin su, wato wannan desert nan suna su anshi wannan su kara kan Israel, saboda suna kallon kamar Israel ya musu kaɗan. Ya da ku zo daga baya kuna son ku kuma zo ku anshi filayen mutane? Ku da 'yan Syria, dalilin da sa ba ku ci ne kun anshi kasan su Golan Heights tun 1967, har yanzu kun kifta wannan wurin nan. Da 'yan Colombia suka ce kamar sun recognize ku, jin daɗi ku yi har ku zo ka gode ma shugaban kasan Colombia kan wurin ya zama naku kenan. Ta arewacin Israel kuma ga Lebanon. Lebanon kuma kun anshi kasan su, yanzu haka ga kuna kallon kamar sun bar ku cikin ƙasar nan ne. A'a, sannan kuma ba yau kuka yi yunkurin ku anshi wannan ƙasar nan, kun taba shiga so biyu suka fafaro ku ka fito, kuma kun kiya kun anshi wannan filayen. Sannan ga Jordan na shi kunnan, menene problemin ku? Iran ba shi kusa da ku, amma kun fasa embassy 'yan Iran da ke cikin Turkey. Me kuke son ku nuna? Kun attack Iran kenan, saboda wannan jurisdiction nan ba jurisdiction Turkey bane. Sannan kuma kun bi Iran cikin garin Iran, kuka kashe shugaban Hamas cikin garin Iran. To amma yanzu uwa uba kun je kun takalo Turkey. Turkey nan da ya kamata kuna da alaka da su, da ya kamata kuna da kyakkyawan alaka da su. Saboda me? Saboda Turkey su munafukai ne, munafukan ku kuma ne. Turkey na baku mai, Turkey na an san mai daga wurin Azerbaijan su baku, Turkey na barin mai ya fito cikin Azerbaijan ya zo ya wuce cikin Turkey ya baku. Duk da dai cewa kamar Erdogan na zantutukan banza, eh, yana wannan zantutukan ne saboda ya kamata yi wannan zantutukan nan, saboda mutanen Turkey ne da kansu ba son ku suke yi ba, amma Turkey ya baku wannan green light nan. Amma yanzu Erdogan nan da kan shi ku fara kai ma hari, yanzu shi ku fara attack. Yanzu za mu shiga cikin ainihin abin da ya faru yau ko yake Faruwa yanzu hakan ga, saboda yanzu hakan ga Gabas Tsakiya ya rikice fa, ya rikice sosai, amma yana kwance shirun. Kai da baka san abin da ke faruwa ta kasa bane, ba za ka sani ba. Kwantar da hankalinku, ni dan ka muku nan, babu wanda zai ka muku, ni dan karanto muku wannan duka dalla dalla ku fahimci. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar wannan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu, kai kuma ka zo ka gani ka ci amfanin shi. Sannan kuma muna roƙon ku da ku like, ku comment, ku share, saboda algorithm nan kai ce mu robot ne, kuma mu sa ku yi wannan, muna roƙon ku. Sannan ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Kakin partin Erdogan da ake kiran partin nan AK, sunan partin nan kenan AK, amma cikin yaren 'yan Turkey. Spokesperson partin nan wai yanzu hakan ga sun samu intel da ke nuna cewa kamar Netanyahu ya ba da cigiyan kashe Erdogan, wato ta'addancin da yake yi nan, wai mutanen nan da yake ta'addanci da su, saboda Erdogan yana magana a kai, saboda Erdogan na ce masa makaryaci ne don yayi karya, saboda Erdogan na ce masa kamar yana kashe mutane don shi makashi ne, saboda Erdogan na ce masa kamar yana war crime, saboda abin da yake yi kenan. Dukkanin wani laifukan da yake yi duka, dukkanin wani ta'addanci da yake yi duka, Erdogan ne yake sai akan mimbari ya fari don bai tsoro. Yanzu wannan wanda yake wannan ayyukan da sunan ya ba su dama su kashe Erdogan idan suka same shi. Yanzu hakan ga 'yan partin Erdogan sun ce kamar wai ana farautan Erdogan yanzu hakan ga. Kuma yanzu hakan ga sun fara neman hujjojin da za su kafa Erdogan da shi. Saboda shi ofisin Netanyahu sun fara cewa kamar wai idan ka je cikin kasan Syria, inda 'yan Turkey suka anshi ya lunka inda 'yan Isra'ila suka anshi su 50. To na ruwanku, batun Turkey ne. Sannan kuma sai su suka ba da hujjan cewa kamar wai su sun je cikin Syria ne saboda su kafa abin da ake kira buffer zone. Wanda ke kan platform nan ga duka ya san abin da ake kira buffer zone. Wurin sun te cikin kasan Syria ne saboda su sare kansu ga ISIS, amma 1967 shi ba ISIS, amma kun anshi Golan Heights. Wanga hujjojin ga kuna maganan cewa kamar wai da Hezbollah, Hezbollah ba su cikin Syria. Sannan ISIS da kuke magana na ISIS da Al-Nusra da menene Hayat Tahrir al-Sham na suna arewacin Syria ne, ba su karkaran ku, suna karkaran 'yan Turkey ne. Sannan kuma Turkey su ma suna da claim, amma sun ce kamar wai 'yan Turkey ba su da claim su zo su anshi wani yanki cikin kasan Syria. Saboda me? Saboda babu wanda ke takura ma 'yan Turkey. Sun manta akwai 'yan Kurdish. A maganan gaskiya ne, ba su manta ba, suna son su sake narrative ne, suna son su fara tura wani propaganda ne saboda a ce kamar 'yan Turkey suna yin abin da bai dace ba, sai su fara pitch America against Turkey saboda su fara kawo rarrabuwa tsakanin America da 'yan Turkey. Wannan rarrabuwan nan ya bar NATO ba zai yi ƙarfi kan 'yan Turkey ba. Duka duka shi kenan fa. Amma wani ya yi tambayan cewa kamar ai ba yau 'yan Isra'ila suka san da wannan ba. Eh, ba yau 'yan Isra'ila suka san da wannan ba, kuma sun san kamar 'yan Turkey ba suna su yaki da su bane. Amma yanda suka kafa kasan nan, idan babu makiyi, Israel ba zai iya zauna ba. Ya kamata Israel kullum ya kamata akwai makiyi. Kuma yanzu sun gano cewa kamar no, America da kanshi na fita ciki kan batun yaƙin Iran nan, ya ga kamar ba zai iya Iran ba, don shi ya kamata su samu sabon makiyi. Syria ba za su zama makiyansu saboda Syria na da rauni, don shi ya kamata su je su cakalo mai 'yan Turkey. Wani kuma ya ce kamar me yasa to ba su ruwan Turkey? Turkey babban kasa ne, Turkey na da kayan yaki, Turkey na da kaza, Turkey na cikin NATO, me yasa ba su ruwan Turkey? Eh, saboda ba Netanyahu ya je fara cakalo yaƙin Turkey gaba. Akwai wanda ake kira Naftali Bennett, shine tsohon prime minister su, yanzu shi kuma ke so ya dawo ya zama prime minister. Shine ya fara doko wanga abin ganga yana yin propaganda ga shi ya buɗe baki ya faɗi karara cewa kamar sun tun gama da 'yan Iran, da sun gama da 'yan Iran za su fuskanci 'yan Turkey ne, saboda 'yan Turkey na su takura musu, 'yan Turkey na support 'yan Gaza, 'yan Turkey na support 'yan West Bank, 'yan Turkey na bada kayan yaki, 'yan Turkey na bada kuɗi, maganganu da yawa da allegations da yawa. Yanzu ya kamata Netanyahu ya juyo ya zo ya fuskanci Turkey, yi kamar shi ma makiyin Turkey ne, in ba kan bai stand chance a zaɓe. Ƙasar Isra'ila nan ya lalace to the point kamar in dai baka zo da wani policy ta'addanci kamar na kashe wani kaza, kai mu mun yi nasara cikin wani kaza, ai mun yi kayan yaki kaza, mun yi kayan yaki kaza, to baka stand chance, ba a kula ma da kai. Kamar yadda kullum nake muku maganan cewa kamar finance minister Israel ma ban taba ji yayi maganan kuɗi ba, maganan kuɗi, maganan tattalin arziki, wani policy kuɗi ban taba jin yayi ko guda ba. Shi kullum batun yaki, haka garin yake, kowa dan ta'adda ne, kowa dan ta'adda ne, kowa da sake dan ta'adda ne. Na 'yan Turkey kuma ba su yi kasa a gwiwa ba, sun ce kamar wannan G word nan, shi Netanyahu ya aikata wannan abin nan kan batun 'yan Sumud Flotilla nan, waɗanda suka bi kan ruwa da su kai ma 'yan Gaza taimako, aka ja ka kama su kan ruwa, sunan su Global Sumud Flotilla. To yanzu Justice Minister 'yan Turkey shi ma ya fara yin process da zai bar 'yan Interpol su kama Netanyahu, saboda wai Netanyahu ya yi ta'addanci. Dukkanin abin da ya afku cikin ƙasar Isra'ila lokacin da aka kama su nan duka.
Suna da footage, suna ganin ta'addancin da ya faru, shi na son a kama shi. Amma ina son kuma da hankalin ku nan saboda sabon labari ya fito. Foreign minister 'yan Syria yanzu hakan ga da ake kiran shi Assad Al-Shaibani, shi ma ya maganan cewa kamar wai wannan Mecca Agreement nan, wato Mecca Defense Agreement da aka samu tsakanin Turkiya, Pakistan da Saudi Arabia nan, su ma suna duba yanzu hakan ga suna son su join. Har yanzu suna cikin awo, ba su kare aunawa ba, amma idan suka kare aunawa suka gane cewa kamar abin nan ya taimake su, sun join. Abin da yake farin mutane kenan. Sannan kuma Egypt kuma mun samu labarin cewa kuma su ma suna son su karu kan wannan Mecca Defense Agreement nan. To yanzu idan suka zo suka karu kai, ko idan 'yan Syria ga suka zo suka karu kai, Turkey da suke cikin kasan Syria nan sun fita kenan ko ba za su fita ba? Sannan kuma idan 'yan Turkey sun fita ko 'yan Turkey ba su fita ba, 'yan Turkey da 'yan Pakistan da 'yan Saudiya sun kori 'yan Israel je suke cikin.